To yawa, ina ku wanda kuke da iyaye, kaman musamman ma wanda kuke da iyaye mata suna raye ba su mutu ba. Don Allah ku matso kusa kuma ku saurare ni. Wallahi kada ku yi wasa. Kada ku yadda ku bari matan iyayenku matan nan su rasu ba ku yi wani abu wanda zai tasiri a jikin iyayenku, wanda in ka ji ka tuna wannan abun ma kawai hanka ka samu natsuwa ba. Wallahi kada ka yi wannan wasan. Wato ba za ka san haka ba, yanzu ba za ka fa san irin jifa da ake maka, addu'o'in da mahaifiyarka ke yin maka ke ta tare su ba. Sai lokacin da ta bar duniyan nan za ka gane hakan. Za ka ga ɗan abu ƙanƙani ya shafe ka. Ɗan abu ƙanƙani ya shafe ka, amma yanzu kana ta abubuwa na ta zuwa suna tsallakewa, kana ta tsallakewa. Ba kai karan kanka baka san addu'anta ba ne, ita ɗin ma bata ma san addu'anta ba ne. Amma shi Allah ya sani. Ai bisa ga abin da malamai suka gaya mana, hatta Fir'auna an yi nasara a kansa ne bayan rasuwan mahaifiyarsa. Saboda haka dan Allah ba za ka fa san me kake missing ba, ba za ka san me kake missing ba sai ba ta nan. Kai ma a bari mana a just imagine cewan yanzu ka yi arziki, Allah ya maka kuɗi kamar Dangote, sai kuma yau ɗin nan ba mahaifiyanka. Dan Allah ba kallon kuɗin za ka yi kawai kamar wasu yayi ne a gabanka ba, kawai ba amfani. To wa zai amfana da shi? ‘Ya'yanka? ‘Ya'yanka ne za su amfana? Wallahi ɗan kaɗan da kake da shi a yanzu shine arzikin naka. Ka je ka taimaki mahaifiyarka. Ka tabbatar cewan ba ta rasa ɗan abin da za ta ci a bakinta ba, in ma kaɗan ne kake da shi. Balantana za a sami wani yana da shi mai yawan, amma ya kai ɗin yaƙi, amma zai je wani banzan abu da shi a wani wuri daban. Allah kada ka yadda, ba za ka tashi regretting ba sai ka ji wa'yansu sun je gurin iyayensu suna karɓan tabarraki, ko sun je neman abin nan addu'a wurin iyayensu. Wallahi in ka tuna naka kayi banza da su, ka yatsar da su suka mutu, wallahi za ka ji ka fashe da kuka ne kawai. Kai Allah ya sauwaƙe. Kai dai in dai fa kasancewan iyayenka na raye, to ka je ka ci gaba da taimakon su yanzu tun kafin su rasu. Taimakon nan ba sai da kuɗi ba, wallahi ko wanki ne, in baka da kuɗi ka je ka zauna, in ka ga kayanta sun yi datti kawai ka mata wanki, ka wanke mata kaya, ka goge mata shi, ka kawo ka ajiye. Wallahi farin cikin ta kawai ya isa ya sa rayuwanka ya canja. Amma kana nan kana ta roƙon Allah nan, kana ta yin kaza a nan, kana ta yin kaza a nan, amma gaba ɗaya tsakaninka da mahaifiyanka ba kyakkyawan alaƙa. Wallahi ka kiyaye. Allah ya taimaka ya sa ka gane hakan tun tana raye, ka je ka nemi taimakon iyayenka wallahi wallahi. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi.